Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan wanda suke fama da matsalan ƙiba, ƙiba ta musu yawa, tumbi ya musu yawa, suna so su rage tumbi ko suna so su rage ƙiba, duk abin da ya musu yawa a jiki dai, ko irin girman nono ana so ya ragu, ko tumbi ya yi yawa ana so ya ragu, ko kuma ƙiba ta jiki ta yi yawa ana so ta ragu. Duka za a iya amfani da wannan haɗi da za mu faɗa, wanda in Allah ya yarda in an yi amfani da wannan haɗin za a samu waraka a matsalan ƙiba, wanda jikinsu ya yi nauyi sosai, ƙiba ta musu yawa, za su samu waraka cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. A wannan bidiyon a kan wannan za mu yi magana, ko kuma in ce wannan fa'idan za mu kawo da yadda za ku san hanyar da za ku sarrafa ku magance matsalan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba, ta hanyar amfani da ganyen gwaiba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum masu sauraro, muna gabatar muku da maganonuwan mu masu albarka, maganin mallaka. Duk macen da ta san mijinta baya son ta ko baya bata kulawa ko irin ya rena ta, yana yi mata tsawa da makamantansu, ko saurayinki ko mijinki ko bazawarinki, insha Allah in kika yi amfani da wannan shi kaɗai za ki ga biyan buƙata. Wannan dabino ne na haɗin magani, a haɗe yake da magani, zaki siye shi, kin gan shi guda uku ne, zaki yi amfani da shi yadda yake. Duk guda ɗaya idan kika ɗauke shi zaki karanta Ayatul Kursiyu guda tara. Za ki karanta ɗaya ki tofa, ɗaya ki tofa, da haka har sai kin yi tara. Sai ki ɗau ɗayan ma ki yi haka shi ma tara, ɗayan ma haka tara. Guda uku nan duka kowanne sai kin masa Ayatul Kursiyu tara tara. Idan kika yi sai ki ijiye, sai ki san dabara da zaki ki ba mai gidanki ya ci. Idan ya ci ɗaya ya wadatar, idan ya ci biyu ya wadatar, in ma duka ya cinye ya wadatar. Amma insha Allah za ki ga biyan buƙata, musamman a ce ba ke ce a gaban sa baya san ki, bai irin damu da ke ɗin nan ba, ko bazawari ko miji ko saurayi ki, insha Allah za ki ga biyan buƙata. Shi kuma wannan da kuke gani haɗin turare ne. Duk macen da bata da kwarjini a gurin mijinta to ta ringa amfani da wannan. Shi kuma gashi na ruwan turare ne da magani a ciki, zaki buɗa ki tofa Maliki Yawmiddin kafa tara. Ki tofa Maliki Yawmiddin kafa tara, sai ki ijiye shi akan madubin ki ko kusa da inda kike shafa man ki. Duk sanda zaki kwalliya ki ɗiga shi a tafin hannunki, ki mutsike, ki shafa a fuskar ki kamar mai, sannan sai ki shafa mai, sai ki kwalliyar ki normal yadda kika saba. Insha Allah in dai kina haka zaki ga zaki yi kwarjini a idan san ya saba miki tsawa, to in ya zo bai isa ya miki ba, ko da zai isa gaban sa ya faɗi, kuma duk abin da zaka yi gaban ka ya faɗi baka yin sa cikin karsashi. Insha Allah wannan na soyayya ne, wannan kuma na kwarjini, ku gwada shi ku gani.
Insha Allah kamar yadda muke magana akan wanda suke so su rage ƙiba, in ƙiba ta yi yawa a jiki ana so a rage ta, za a samu ganyen gwaiba. Ganyen gwaiba shine ganyen goba wanda ake cewa guava leaves, kuma ban san turanci ba sosai, guava leaves, yauwa. To ganyen gwaiba, to da shi ne za a yi amfani in kina so ki rage ƙiba, ko kana so ka rage ƙiba, ko kana so ka rage tumbi, ka sa a samo ma ganyen gwaiba mai kyau. Aka samo ma ganyen gwaiba, a zo a wanke shi a gida. Aka wanke shi, a samu ruwa a sa shi a tukunya a tafasa shi sosai. Za a iya sa kamar citta a ciki, a tafasa shi sosai. Aka tafasa shi ya tafasa sosai, ya tafasa sosai ganyen gwaiba nan har sai ruwan ya canza kala ya zama kamar kalan ganyen gwaiba kore kenan ko, sai ya canza kala ya zama kamar kalan ganyen gwaiba, sai a sauke shi a tace shi. In kana da dama za ka iya sa zuma kana sha. Wannan haɗin za ana shan shi sau uku a rana, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da daddare. In Allah ya so ya yarda, in dai kana shan wannan, ka daure kai kamar sati 2 kana sha, kai hoto lokacin da zaka fara sha, bayan ka gama sha ka ƙara yin hoto, sai kai comparing ɗin su, ka gwada ka ga yaya kake kafin ka fara amfani da shi, yaya kake kuma bayan ka yi amfani da shi. To in Allah ya so ya yarda, in dai matsala ne na ƙiba ana so a rage ta, za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.